News be the dismisser. But person wey dey for detention for 6 years, E no even know im fate.
Which one? Yes, sir.
And person dey sick, una no carry am go for treatment.
Dem no
Abi dem dey wait for am to die? Now wey dem don release am now, we wey love am, we go show am love. E go go hospital, e go get treatment, e go well, e go continue im life with im family. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, yau ina da bayanin da nake so in mana a taƙaice, duk da yake Hausa tawa ba cancan ba ce, amma dai zan ɗan kama nan in kamo nan in kamo can, duk da yake Hausa tawa. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, yau ina da bayanin da nake so in mana a taƙaice, duk da yake Hausa tawa ba cancan ba ce, amma dai zan ɗan kama nan in kamo nan in kamo can, duk dai in tabbatar da saƙon ya isa inda saƙon ya kamata ya isa. Akwai abin da ya same mu, inda kun tuna Seaman Abbas, wannan ɗan uwan namu, matar shi ta kawo kuka ta ce shekara 6, shekaru ɗaya ɗaya guda 6 yana dwaɗe kuma bai da lafiya. Sai da ta koka, ta koka, ta koka, ta shiga nan ta fita can, duk ana ta mata wulakanci. Sannan wani lokaci can aka yadda aka kai shi asibiti, aka kai shi nan asibitin sojoji da ke Kaduna wanda ake kira Portofo. A nan ya yi wata 3 da kwana watanni 3 da kwanaki 10, kuma cikin rufin asirin Allah ya samu sauƙi, ya dawo komai lafiya. A labarin da ya zo gare mu, kasancewan an lura ya wahala, kuma yawanci sun san abin nan da ake zargin shi ba gaskiya ba ne, kawai tsana ce a yadda muka samu labari. Kuma shi wannan babban hafsan sojan, wannan babban, an ce da wuya in ka samu sojoji guda 100, ƙananan sojoji waɗanda suka yi aiki da shi, da wuya ka samu guda uku da za su faɗi alkhairi a kan shi. Eh, ai abokan aikin shi Abbas yawancinsu sun zo, kuma waɗanda dai aiki ya haɗa su da wannan bawan Allah sun ce kai, sai dai Allah ya gyara. To, wayewan garin yau, tun jiya na samu labarin cewan an saki Abbas, Seaman Abbas, amma kuma wai an kore shi daga aikin soja, aikin navy da yake. Jama'a, da mutum ya kasance shekara da shekaru yana kulle bai da isasshen lafiya, yana dwaɗe bai san abin da zai biyo baya ba, da a ce yau saboda matar shi ta koka duniya ta ji, kowa ya sa baki, da Musulmi da Kirista da Ibo da har mutanen Kamaru, Ghana, America da wane ne, kowa ya nuna rashin jin daɗin abin da aka yi. Mu ba mun goyi bayan abin da aka ce yayi ba ne, kaddara ma a ce yayi. Menene hukunci ya ce? In kore shi za ku yi, ku kora. Amma a kama mutum a dwaɗe shekara 6, duk da yake a cikin shekaru 6 nan akwai sanda aka tausaya mishi, aka fara sa shi a duty.
Rana guda ya daɗe ma yana aiki, posting wajen uku aka yi mishi, gurare uku aka kai shi yana aiki daban-daban. Aka Bawan Allah wanda ake Brigadier General MS Adamu ba shi ba ne. Don Allah kada ku ɗauki alhakin bawan Allah nan. Shi wannan an ce mutumin kirki ne. A sojan ma daban yake, yana da tausayi, yana da sanin ya kamata da sauransu. Shi kuma wancan kun ji abubuwan da aka faɗi a kan shi. Don Allah in ma mu ba mu da hotunansu, muna dai gani ne a yanan gizo. Idan za ku yi magana sai ku nemi wancan, amma shi wannan bawan Allah in ma kun san kun zalunce shi, kun zage shi, to ku nemi gafara gun shi, domin shi bai yi komai ba, bai san abin da ya faru ba ma, shi ɓangaren aikin shi daban. To a taƙaice dai an ce an sako Seaman Abbas kuma sun kore shi daga aikin, amma ba su riga sun sanar da mu a hukumance ba. Hukumar 'yan sanda bata, sojoji koko navy da defense ba su faɗa mana haka ba. Jiya na so in ji bayani wajen Brigadier General Gusau. To dai yau da safen nan zan buga mishi waya mu ji ta bakin shi menene bayanin da ya biyo baya. To ko kaddara ma a ce an kore shi, domin ko da na kira wani babban soja jiya yana mishi bayani, wasunsu sun riga sun tsane mu akan wannan case ɗin da muke yi, domin wasunsu ma suna ganin menene dalilin da matar shi za ta kawo ƙara. Duk wanda ya goyi bayan haka, Allah ka haɗa shi da abin da ya fi abin da aka yi ma Abbas. Duk wanda ya so ya yi amfani da wannan abin, wannan bala'in, ibtila'in da ya sami Abbas da iyalinsa, so ya yi amfani da wannan damar ya nemi kuɗi ko ya nemi wani abu wanda ba tsakanin shi da Allah ba ne, Allah ka san su, Allah ka yi maganin su. A yin nan, a zancen nan da muke, Seaman Abbas yana tare da mu a cikin studio. Da shi da 'yar matarsa Husaina. The thing wey I talk for English, for broken English, na I translate for Hausa. Forget the long, na I translate. And I come talk say, as we dey talk now, Seaman Abbas, with him darling, lovely, beautiful, faithful, caring Wife dem dey for studio. Now, no be say we dey support wetin dem talk say Abbas do. Let's assume say e do. 6 years. If you wan dismiss am, dismiss am. Make dem go get medicine for am. I don't know whether una understand. Kaddara ma a ce ya yi abin da aka ce ya yin. Menene hukunci? So now, as him don dey now, make una no expect am, because the truth is, e never well. As e come now, na im we go do wetin we go fit do, carry am go hospital, and e go dey okay by the grace of God Almighty in heaven. E go dey okay by the grace of God Almighty in heaven. E go dey okay by the grace of God Almighty in heaven. Now, as I dey pray, the amen wey I dey hear dey come, e dey echo from different voices, different mouths, both the Muslims and the Christians, children, elderly, young and old. Na one of the advantages of praying in a congregation be that. If God no answer the prayer because of you, e fit answer because of that little child wey innocently just say, "Amen." Are we together? Yes. May God Almighty answer our prayers. She go talk. No be by force for am to talk. If we attempt, e no work, we go leave am there. But she go talk. And make una no forget say even if the need dey to support Hussaina and her family financially, na the right time be this. No be that time. Now wey e don comot now, to maintain some kind sicknesses dey expensive, so that she too go get her life back, him too go get him life back, dem go enjoy their lives. If e be sea man before, now na sand man. Yeah? If you comot from sea, where you dey go? Oh, land man. Eh? Trademark.